أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التقلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kuma kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana daga kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Ɗan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ga sanarwa ya gabata, daidai wannan yammaci zan gabatar da karatu, wanda wannan karatu nasiha ne zuwa ga Malam Sa'idu Mai Kwano, shugaban su Baffa Hotoro. Wato kamar yadda kuka sani, adatan in na zo ina magana, ko dan ka koya wa mai shi yanda ya kamata ya yi, kakka irin yanda yake yi. Ta yiwu in yana yi ne bisa kuskure, Allah ya ganar da shi, Allah ya haska masa ya gane cewa to wannan ba daidai yake ba. Amma in ka biye masa to sai a ɓata hanyar. In ka zo kai yanda yayi, kowa in ya zo sai ya ɗauka haka hanyar take, haka ake yi. Wanda kuma a haƙiƙanin gaskiya ba haka ake ba. Dan ana magana dangane da raddi, babu batun cin mutunci, babu batun tashanci da zage-zage, a baka ake. Wannan ba sunna ba ne, kawai wani abu ne dai waɗansu suke amfani da son zuciyarsu suke so su ƙaƙaba shi cikin sunna, amma baya cikin manhajin sunna. Kawai zo kai magana kan abin da mai shi ya faɗi, kai raddi, raddi na ilimi. Shi yasa zan yi nasiha ne zuwa ga Malam Sa'idu Mai Kwano, da kuma ƴan uwa za ku ga wani bambanci tsakanin Malam Sa'idu Mai Kwano da kuma Malam Ahmad Tijjani Guruntum. Zan zo kuma in yi karatu akan Malam Sa'idu Mai Kwano ɗin, kuma za ku ƙara ganin bambanci tsakanin Malam Sa'idu Mai Kwano da kuma Malam Ahmad Tijjani Guruntum. Na tabbata wannan bayanin da zan zo da wuya ka ga Malam Sa'idu Mai Kwano ya fito ko ya yi ishara ko ya yi nuni ko ya nuna ya ji ko ya ma san abin da ake yi. Shi yasa ta nan muka jinjina wa Malam Ahmad Tijjani Guruntum. Shi yana ji kuma baya girman kai ya nuna ai bai ji ba. Yana kallo baya ajiyewa ya nuna kamar bai gani ba, baya haka. Shi baya haka. Shi yasa muke masa kyakkyawan zato. Shi yasa muke cewa shi kamata yayi mu ƙarfafa shi, mu tuntuɓe shi ta ƙasa. Kuma kada wai ka ji na ce a tuntuɓe shi ta ƙasa ka zaci cewa ai shi ma malamin ka in yayi ta ƙasa za a tuntuɓe shi. A'a, ya danganta. Yakhtalif bi ikhtilafi al-ashkhas wal ahwal. Kuma ba lalle ba ne malamin ka in an tuntuɓe shi ya karɓa, ƙila ma ya zamanto muku rigima ko gaddama ko wani abu daban. Amma wanda muke kyautata masa zato kuma muke ganin alamu na haka, su ne waɗanda muke cewa a tuntuɓa ta hanyar yanda rashin girman kansu ya bayyana da kuma son su wa gaskiya, wa tabbatar da gaskiya da awace a gabansu. Shine abin da yake akwai. Zan danna Malam Sa'idu Mai Kwano, zai yi wa'insu bayanai kuma ne masa nasiha cikin mutuntawa da girmamawa. Sannan kuma na zo ne karatu. Karatu ɗaya zan yi a kansa. Karatu ɗaya zan yi a kansa. Kuma karatun yana da alaƙa da tauhidi, wallahi. Yana da alaƙa da tauhidi. Amma zan fara danna shi, zai fara faɗin wa'insu bayanai, sai in yi masa nasiha dangane da wa'innan bayanan. Ku yi haƙuri da Allah. Ya nasa Allah ya sa mu dace. Ga shi abin da yake cewa.
Wannan shine tsammani na da ya sa Malam Ahmad Tijani Guruntum ya fada cikin kuskuren da ya fada. Ina kyauta zaton karatunsa na tauhidi na nazari ne. Kuma duk wanda ya karanta tauhidi ta hanyar nazari ba ta hanyar malamai ba, Allah zai kuskure.
Shi yasa wata rana Malam Jafar, wani mutum ya taɓa shi a Kano, sai yake cewa ni littafin Kitabut Tauhid na karanta shi a wajen malamai, kuma zan gaya maka sunayen malaman da na karanta Kitabut Tauhid a wajensu. In ka isa kai ka zo ka gaya mani malaman ka wani suka karanta da kai Kitabut Tauhid. Haka Kitabut Tauhid ba ka iya karanta shi ta hanyar nazari, dole sai ka karanta shi a wajen malamai. To Baffa Hotoro Allah ya masa wannan ni'imar a wajen malamai karanta tauhidi. Abu Aman Allah ya masa wannan ni'imar, kamar yadda Allah ya mana irin wannan ni'imar. Zan iya ga maka malamai na a Saudiya, tun a Sudan, sai muka malam wane a wurin sa na karanta littafin tauhidi. A Saudiya, a Makka, a Madina, da malam wani, da malam wani, da malam wani, cikin ma waɗanda suka yi mana kitabun tauhidi sharhi a wurin su makaranta tauhidi. To shi za kuke ganin bambanci, kaga malami wanda aka san shi da kira zuwa ga sunna da karantar da tauhidi ya yi kuskure, wani malami dan uwan shi ya masa raddi, wanda ba san hakikanin wannan ba za su ɗauki cewa mun faya raddi, mun cika raddi, mu ba wanda daidai sai mu. Wallahi tallahi ba haka abin yake ba. To irin wannan kuskure ka ce ba a rantsuwa da manzon Allah, ka faɗi daidai, amma ka dawo ka ce wai ba dan manzon Allah bai kai ba, wai ba dan
To ina ganin dai ba ni da buƙatar in maimaita wato wa'annan bayanai. Daidai gaɓar da zan yi karatu a kai shine wannan bayanai na Malam Ahmad Tijjani Guruntum ya gabata, kuma duk wanda zai fahimta ya fahimta. Wato a taƙaice ni tuntuni tuntuni ina da wannan fahimtar, ina da wannan tunanin. Kuma gaskiya bisa girmamawa, bisa girmamawa, bisa girmamawa, Malam Sa'idu, bai kamata ka yi wa ɗaliban sunna haka ba, bisa girmamawa, bisa girmamawa. Wato yanzu kamar wata ƙungiya kake so ka samu a ƙarƙashi, da kai da yaranka, sai ka lissafo. To amma shin da Allah lokacin da kuka yi karatun tauhidin nan a gaban malaman, iyaka ku kaɗai ne 'yan Najeriya kuka yi wannan karatuttukan? Iyaka ku kaɗai ne waɗannan guda uku da ka lissafo, iyaku kaɗai ne kuka yi wannan karatun tauhidin a gaban malama tsakani da Allah? Ina sauran suke? Ina sauran suke yi? Me yasa ba sa abin da kuke yi? Ko su ba su fahimta ba? Ku kaɗai ne, kai yanzu kai kaɗai a wannan zamanin, a wannan lokacin, babu irin ka, daga kai sai yaranka, ku ne kuka samu wannan karatu a gaban malama, kai kaɗai. Amma banda kai babu wanda ya samu. Wannan shine saƙon da yake cikin wannan bidiyon. Kai kaɗai ne a lokacin ka ka samu wannan karatu na gaban malama. A wannan lokacin kuma da Abu Aman da Malam Baffa Hotoro su ne suka samu wannan karatun a gaban malama, ku uku. Shi yasa nace saƙon kawai ni da na fahimta cikin saƙon Malam Sa'idu shine wata ƙungiya kake so ka haɗa mana, wanda kuma yanda nace yanda ka kalli Ahlus sunna kai musu mu'amala akwai takaici, akwai takaici da har za a tattaro su a sa su a cikin aljihu, a nuna musu kawai ku ne kaɗai, ku ne za a bi, ku ne kawai za a ɗauka Ahlus sunna, ku ne kawai in ana maganar tauhidi za a saurara. Kawai wannan shine saƙon, kawai shine. To yaushe Ahlus sunna har suka zama to gidadawa irin wannan marhalar? Yaushe ne Malam Sa'idu yake zaton cewa Ahlus sunna sun kai gidadawa irin wannan marhalar? Yaushe ne? Yaushe ne? Kawai wata ƙungiya Malam Sa'idu kake so ka haɗa, shine magana gaskiya tsakani da Allah. Maganar Malam Sa'idu ta farko ta yi kama da maganar 'yan ɗariƙa, amma tsaya in maimaita ku ji ta. Wallahi daidai take da maganar 'yan ɗariƙa, daidai take da ita, daidai take da maganar da 'yan ɗariƙa suke gaya mana Muke musu inkari, 'yan ɗariƙa suke gaya mana muke misaltawa, 'yan ɗariƙa suke gaya mana kuma kuke fitowa kuke ƙaryata su, daidai take da ita kwabo da kwabo. Tsaya kuma ku ji ta, mu yi wa Malam Sa'idu adalci. Tsaya ku ji ta, daidai take da magana 'yan ɗariƙa.
Wannan shine tsammani na da ya sa Malam Ahmad Tijani Guruntum ya faɗa cikin kuskuren da ya faɗa. Ina kyauta zaton karatunsa na tauhidi na nazari ne. Kuma duk wanda ya karanta tauhidi ta hanyar nazari ba ta hanyar malamai ba, Allah zai kuskure. Shi yasa wata rana Malam Jafar
Kaga yanzu 'yan ɗariƙa da suke ce mana littattafansu ba a gaban malamansu kuke karantawa ba, da haka ba ku da haƙƙi ku yi magana kai, daidai ne kenan, daidai ne, daidai ne. Wannan magana daidai ce da ita kwabo da kwabo. In kuma tana da bambanci da Allah, ni dai ban gani ba. Idan na buɗe layin waya da Allah sai wani ya kira ya ce akwai bambanci. Amma wannan maganar a fahimta ta daidai take da maganar 'yan ɗariƙa. Eh, cewa ba za ku ɗauko littattafansu ku karanta ba sai kun je gaban malamansu sun biya muku. Eh, haka shi ma Malam Sa'idu ya faɗi. Har ma ya ce Malam Ahmad Tijjani Guruntum ya karanci tauhidi ne ta hanyar nazari ba a gaban malama ba, shi yasa ya faɗa cikin wannan kuskuren. Haka 'yan ɗariƙa kuma suke zargi cewa kuna faɗawa cikin kusakuran nan ne cikin littattafansu saboda ba a gaban malamansu kuka je kuka karanta ba. Kaga wannan magana ɗaya ce da ta 'yan ɗariƙa, amma Malam Sa'idu ya furta ta. To ahli sunna da rigar ɗariƙa kenan shine. Wato da abin da ya kamata a yi shine ko a gaban wa mai shi ya je ya karatu, kawai in ya zo ya faɗi abu a tsaya kan abin da ya faɗi kawai. In daidai ne daidai ne, in ba daidai ba ne ba daidai ba ne. Wannan kawai shine tafarkin sunna. In daidai ne daidai ne, in ba daidai ba ne ba daidai ba ne. Ko da yayi karatu a wajen malaman tauhidin, in ya faɗi abin da ya saɓa wa tauhidin to ya saɓa tauhidin. Wanda yanzu zan zo in yi karatu guda ɗaya zan yi, saboda na faɗi ni na fi so in shagaltar da kaina ga 'yan ɗariƙu, ga masu yaɗa shirka da kafirci, wanda wallahi in na zo na kasa a fefe a yanda nake ji da yaƙini, maganar da zan yi akan Malam Sa'idu da yaƙini zan ɗora hannun kowa in nuna a wajen Malam Sa'idu shi da ya karatu a gaban malamin tauhidin, wallahi abin da ya faɗi ya saɓa wa tauhidi, kai haƙƙi ne ma na Allah ya ba wa kansa. Kuma zan zo in yi wannan karatun, haƙƙi ne na Allah kuma ya ɗora kansa a kai wallahi. Kuma zan zo in yi wannan karatun a tsanake, na nuna wajen, na ɗauko littattafai na karanta. Shi da ya karatu a wajen malamin tauhidin, wallahi haƙƙi ne na Allah ya bawa kansa. Kuma zan sa, zan danna zai faɗi, kuma zan buɗe littafi na karanto zantukan magabata game da yin wannan aiki. Yasa wannan salo ne na 'yan ɗariƙa, wallahi shine magana gaskiya, salo ne na 'yan ɗariƙa. Mu ma yanzu mun fara sa rigar 'yan ɗariƙa kawai saboda muna so mu killace ƙwaƙwalen mutane, muna so mu takure ƙwaƙwalen mutane ga mutane guda uku. Shine Malam Sa'idu Mai Kwano, shine ɗan uwa Baffa Hotoro, shine ɗan uwa Abu Aman. Wannan shine aikin da Malam Sa'idu yayi a nan. Ahli sunna duka, to ga waɗanda ya kamata ku koyi tauhidi a wajensu. Wanda ba su ba, a'a, dole suna faɗawa cikin kuskure saboda ba su karanta a gaban malama ba. In kuma akwai waɗanda suka karanta a gaban malama bayan ku uku, ya kamata Malam Sa'idu ya fito ya mana bayani game da su, su ma saboda in suna karantawa mu ringa zuwa muna saurara. Su ma a gaban malama suka karanta. In kuma Malam Sa'idu ku ukun nan duk Najeriya ku kaɗai ne kuka zauna a Makka, a Madina, kuka yi karatun tauhidi gaban malama, to sai mu ji. Shi yasa na ce wato wannan Bayani da Malam Sa'idi, wallahi na yi mamaki. Wato ahli sunna har irin tunanin da ake musu, kamar raunin su har ya kai a ɗauke su a sa su a cikin aljihu, a yi musu irin na 'yan ɗariƙu, mu za mu faɗi mu ne, wanda ba mu ba a'a ba shi ba ne. La, wannan kuskure ne, wallahi wannan kuskure ne, wallahi wannan kuskure ne. Kuma wannan salo ne na 'yan ɗariƙu, wallahi salo ne na 'yan ɗariƙu. Su ne in mun zo mun karanta, duk da cewa 'yan ɗariƙun sun sani mu 'yan ɗariƙu ne a da, kuma sun sani mun yi karatun littattafan a gaban malamansu, sai mutum ya zo ya ce wai a gaban wani malami wai ka koya? Wanda wannan dabara ce na wanda baya son gaskiya. Wanda ke kan gaskiya kawai zai faɗi menene aka faɗi. Unzur li zatil qawli la min qa'ilin, alhaqqu maqbulun walau min jahilin. Ka duba maganar da aka faɗi ba wanda ya faɗi ba. Gaskiya a karɓa ce daga kowaye. In dai gaskiya ya faɗi to sunanta gaskiya, ba a duba me shi. Ƙaddara a can Makka aka haifi mutum, ƙaddara duk karatun da ya yi a gaban malamin tauhidi yayi, in ya zo ya faɗi saɓanin tauhidi, saɓanin tauhidi ne. Haka kuma in ya zo ya faɗi daidai, daidai ne. Shine maganar gaskiya. Shi yasa ni dai ni wayannan bayanan wallahi ni dai da na ji Malam Sa'id yana yin su, wallahi na yi mamaki, wallahi ban zaci zai yi ba. Yanzu dai kawai wata ƙungiya ce ake so a yi wa ahli sunna mulkin kama karya. Kawai waɗansu mutane su uku su ne kawai, wanda ba su ba babu. Shi yasa wato akwai waɗansu malama da suke da wannan fikirar tuntun, wallahi. Shine salon rusa kowa, salon a rusa kowa, a kora kowa, a kuma ɗora ɗalibai akan cewa in dai ba mu ba to kowa ba shi ba ne, in dai ba mu ba to kowa bai isa ya ce ba, in dai ba mu ba kowa ba gaskiya zai faɗi ba, in dai ba mu ba kowa ba sunna zai yaɗa ba, in dai ba mu ba kowa ba maganar tauhidi yake ba. Wannan fikira ce wacce bai kamata a ringa shigo mana da ita tafiyar sunna ba. Ai jama'a suna da hankali, ai jama'a suna da tunani, musamman ahli sunna. Akwai wanda ya kai ahli sunna tunani? Akwai wanda ya kai ahli sunna hankali? Ahli sunna za a yi wa irin wannan bayanin? Wallahi bayani ne na 'yan ɗariƙa, bayani ne na 'yan ɗariƙa. Kuma in dai haka ne, ashe sun yi gaskiya. Malam Sa'idu, in dai haka ne 'yan ɗariƙu sun yi gaskiya kenan. Gwara mu da muke ɗauko littattafan mu karanta, mu mun yi ɗariƙa, wallahi mun shige ta, kuma wallahi mun zama waɗansu a cikin ɗariƙa ma wallahi, sannan muka batta. Da haka in za mu yi magana a kanta, in za mu karanta littafin ɗariƙa, za mu karanta shi ne an haƙƙin, za mu karanta shi ne saboda mun cancanta mu karanta. Amma a ce wai a'a kai za ka yi kaza, kai a'a saboda kai ba a gaban malami ka, to su ma kenan abin da suke faɗi gaskiya ne. To wannan shine ɗan ta'aliƙin da zan yi. Abu biyu ne, abu biyu ne in yi talhisin zaman, abu biyu ne saboda yanzu zan tashi kuma zan zo in yi wannan karatun da nace zan yi. Zan zo in yi, haƙƙi ne na Allah. Kuma wallahi Malam Sa'id ya ɗora kansa a kai, duk da yayi karatu a gaban malamin da ya lissafo, kuma na yi imani in na zo na dangwala hannunka a kai, ko na dangwala hannun mai sauraro a kai, kuma na buɗe layin waya, ina da yaƙini ba wanda ya isa ya tura wannan abin, saboda tsantsatsagwaron gaskiya ne, abu ne ƙarara a fili. Yasa kawai in kuskure ne kowaye yakan iya yayi, in kuskure ne kowaye yakan iya yayi. Amma a ce ahli sunna in bai fahimci tauhidi ba, waye zai fahimci tauhidi? Sharaɗi ne sai ka karanta a gaban malaman da ka lissafo. Sharaɗi ne. Waye sa wannan sharaɗin? Ni ka ganni nan, wallahi na yi karatun tauhidi, amma wallahi a wajen bai rabe ma akwai wani malamin mu shine Oran Kan, a kuma garin Ibadan yake, kuma Jami'atul Islamiyya yayi. Wato abin da na ɗan lura da shi haka a wani tunani na, kamar Malam Sa'idu amsa yake so ya bawa irin su Malam Bello Yabo da suke cewa shi ba jami'atul islamiyya yayi ba, ya tafi da result wanda yake fake, yanda suke faɗi. Shi ma yanzu haka ƙoƙari ke tabbatar da wannan. Ba a jami'a yayi ba, amma a gaban malama yayi. A gaban malama yayi. To da haka kenan in zaka je jami'a kana ta wannan duk abin da ake koya ma a jami'a, in dai baka zo kayi a gaban wa'annan malaman wannan ba, to kai bai kamata ba, kai baka karanta daga wajen wanda shi ya karanta a gaban malama ba, kai dole ka dinga fadawa cikin kuskure. Wannan shine saƙon kawai. Eh, wannan shine saƙon. Kuma na jiyo ƙanshin cewa eh, tabbas abin da wa'ancan suka faɗi su Malam Bello Yabo na cewa eh, kamar an kori Malam Sa'idu Mai Kwano daga Jami'atul Islamiyya, to ya tabbatar da shi a nan. Ni ɗalibin usulul fiqh ne, na jiyo ƙanshin abin dalalatul alfaz sun nuna. Eh, a gaban malama suka je suka yi karatu irin na soro. Shi yasa yanzu sai ya lissafo waɗanda suka yi irin wannan karatuttukan na soro, shine da Abu Aman da Baffa Hotoro, shi ma yana daga ciki. Da haka to waɗanda ya kamata a saurara kenan. Su Allah ya musu ka wannan ƙungiya kenan, wallahi ƙungiyanci kenan. Ana kyauta wannan bayanin daga farkon sa har ƙarshen sa kuskure ne, wallahi kuskure ne. Kuma zan zo in yi wannan karatun akan tauhidi kuma wallahi. Shi yasa kawai kowa yana kuskure, yana kuskure. Ba wai muna cewa dole wai ko sai mun kare Malam Ahmad ba ne Tijjani Guruntum. Kuma sai gashi Malam Sa'idu yana maimaita irin abin da ɗan uwa Baffa Hotoro ya faɗi, sai yake maimaitawa, sai yake maimaita irin wannan abin. Kawai sai dai ya ce yayi kuskure, bai kamata ya fito yana sharhi ba. Wallahi da na saurari ɗan uwa Baffa Hotoro sai na ji ban ji daɗi ba, wallahi kai haƙuri, wallahi sai na ji ban ji daɗi ba. Wai aikin har kake faɗi, ni ya ban san kai ma da larabci ba ai. Ni ban sani ba, har na zo ma na ƙara ma nan wannan ɗina. Ashe kalmomi ne kake so ka yi amfani da su miyagu, ƙazamai ga Malam Ahmad Tijjani Guruntum, sai ka yi da Hausa. Kalmomi ne kana cewa wannan irin aikin awam yayi, wannan irin aikin jahilai ne ya, ashe kalmomi so kake ka zage shi. Amma in ka zage shi da Hausa, kamar jama'a za su gano da yawa cewa zagin sa kai. Duk da kuma mutunta ka da yayi, da daraja ka da yayi, da girmama ka da yayi, ya ce dan uwa Baffa Hotoro, wanda Malam Sa'idu ba zai taba nuna kayi masa raddi ba, bai taba ba. Kuma zan zo in yi akan tauhidi, zan gani zai fito ya ce yayi kuskure ko a'a zai yi shiru ne, zan gani. Sai mu auna shi da Malam Tijjani Guruntum da shi, sai mu auna mu gani. Zan zo na yi kuma kan tauhidi, haƙƙi ne kuma na Allah, kuma ka bawa kanka wallahi. Da dalili da hujjoji ƙwarara zan kafa su in gani shin akwai wanda zai kautar da su, in gani, in sa kuma number waya na gani. Haba dan Allah, haba dan Allah, kada ku zamanto mana matsala cikin sunna mana, kada ku zamanto mana barazana cikin tafiyar sunna. Mun faɗi ku ƴan uwanku ne, so mu ƴan uwanku ne, so kuke so sai kun kora falala kowa sai taku kawai. Kun san kuna da ita, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuna da jajircewa, musamman ne kaga ba a garin Malam Sa'idu ai nake ba, amma ɗalibai na ilimi suna faɗin kyawawan abubuwa game da shi da karantarwarsa da yake game da tauhidi. Kuma ka san wani abu ma, idan karantar da tauhidin ne, wallahi akwai wani malami a nan, malamin nan basalafe ne, ina son sa tsakani da Allah, Malam Yahaya, a nan yake Kaduna ko Zaria. Shi na ji kwata-kwata ma ba kwa ma ai kai baka ma yi bayanin sa ba. Shi ma ba a gaban malama, kuma malami ne wanda karantarwa ce kawai a gabansa, kawai karantar da al'umma shine a gabansa, littattafan tauhidin nan su yake karantarwa. To kawai dai abin da na fahimta irin halayyar ku ce ta zo ɗaya kawai. Amma da Allah zage-zagen da Abu Aman yake yi, shi ma a Saudiyan ya koyo. Cin mutuncin da yake, shi ma a Saudiyan waye to ya koya masa? Waye malamin sa a nan?
Kaga hatta wannan zaman nan da aka yi da Malam Alƙasim yayi, Abu Aman ba irin zagin da bai wa Malam Alƙasim ba, ba irin cin mutuncin da bai masa ba. Waye ce dan ka saba da mutum sai ka ci mutuncinsa? Wannan shi ma sunna ne. Waye ce sai ka zage shi? Ya faɗi abu kana da saɓaninsa, zo kai wa mutane bayani da dalilai. Me sai ka yi tashanci? Kawai ne abin da na fahimta, halayya ku ce ta zo guda ɗaya. Shine Malam Sa'id yake so ya buɗe mana sabuwar ƙungiya su su uku, ya ɗauki Ahlus sunna ya sa su cikin aljihu. Shi yasa nace wato Ahlus sunna har Malam Sa'id ya nemi musu hangen raunin su da gidadancin su da rashin fahimtar su, ai ya kai a sa su a cikin aljihu. Allah ya kyauta. Ayin sa number waya kuma zan zo ne karatun bi iznillahi, zan danna, zan zo na yi. Da yanzu na so ne, amma saboda ina so ne wannan saƙon shi kawai nake so na isar, shi kaɗai, ba tare da na haɗa shi da kowa ba. Shi yasa bayanan nan daga farkon su har ƙarshe ba daidai ba ne. Na farko ya ce wai Malam Ahmad Tijjani Guruntum wai bai yi karatu wajen malaman tauhidi ba, shi yasa wai yake samun wannan wai matsala. Eh, ya karanta tauhidi ne ta hanyar research, bincike. Kaga daidai yake da abin da 'yan ɗariƙa suke gaya mana kenan. Ashe gaskiya suke, ashe da gaske ne. Eh, da gaske ne ashe. To me yasa muke tuhumar su da abin da mu ma mun san ai haka daidai ne? Sannan kuma abu na biyu, yana so ya killace mu Ahlus sunna, mu ba mu da tunani, ba mu da hangen nesa, ba mu da hankalin da za mu tantance wannan malamin namu ne, wannan malamin malamin tauhidi ne. A'a, sai wanda ya je ya yi karatu a inda Malam Sa'id ya je ya karatu, sai wanda ya je ya yi karatu a gaban irin malaman da Malam Baffa Hotoro ya je ya karatu, sai wanda ya je ya karatu a gaban irin malaman da Abu Aman ya je ya karatu. In ba a gaban su ba ne, to dole ka ringa samun kusakure gurin tauhidi. To zan zo in yi karatu. Shi Malam Sa'idu wanda ya karatu a gaban malamin tauhidin, zan gani wannan abin da ya faɗi shin akwai hujja a cikin tauhidi ko babu. Wallahi haƙƙin Allah ya ba kansa, wallahi wallahi haƙƙin Allah ya ɗora kansa akai, ya zauna ya daram a kujera. Kuma zan zo in yi na buɗe littafi na karanto haka, sannan na ba da dama. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wala wannan kuskure ne. Eh, ku ɗan yi haƙuri da Allah, zan sa number. Da na sa ta wannan wayar, zan sa number kira. Duk bayanan daga farko har ƙarshe wala kuskure ne. Eh, wala kuskure ne. Kuma bai kamata ba wallahi, ku sai kun kora kowa.
Ahmad Tijani Guruntum ya faɗa cikin kuskuren da ya faɗa.
Ai ba haka.
Ina kyauta zaton karatunsa na tauhidi na nazari ne.
Allah ya kyauta.
Kuma duk wanda ya karanta tauhidi ta hanyar nazari ba ta hanyar malamai ba, Allah zai kuskure. Shi yasa wata rana Malam Jafar, wani mutum ya taba shi a Kano, sai yake cewa ni littafin Kitabut Tauhid na karanta shi a wajen malamai, kuma zan gaya maka sunayen malaman da na karanta Kitabut Tauhid a wajensu. In ka isa kai ka zo ka gaya mani malaman ka wani sau karanta da kai Kitabut Tauhid. Daga Kitabut Tauhid ba ka iya karanta shi ta hanyar nazari, dole sai ka karanta shi a wajen malamai. To Baffa Hotoro Allah ya masa wannan ni'imar a wajen malamai karanta tauhidi. Abu Aman Allah ya masa wannan ni'imar, kamar yadda Allah ya mana irin wannan ni'imar. Zan iya ga maka malamai na a Saudiya.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Ga namba nan zan sa. Wannan shine dai takaitaccen bayani akai. Allah da kuma zan zo in yi wannan karatu. Allah ya za ku ga na uku. Eh, da an jima ma zan zo na yi, amma ina ganin akwai fitar da zan yi zuwa an jima. Allah ya sa mu dace. Amma gaskiya ban ɗauka cewa ahli suna tunanin mu ya kai zuwa ga haka ba. Wallahi ban ɗauka ba. Shi dai Malam Sa'idu, Allah ya saka ma da alkhairi. Abin da kake hange kenan. Eh, abin da kake hange kenan. Allah ya kyauta. Eh, kun fi kowa yin inkarin ƙungiyanci a zahiri, kun fi kowa. Ma alamu yana nuna fa kun fi kowa yin ƙungiyancin kuma ba. Kawai ba kwa cikin ƙungiyar ne, amma ƙungiyancin kun fi kowa yi. Ka wannan ai ƙungiyanci ne. Kawai ka tattaro ku ku uku. Kawai kenan duk Najeriya ba wanda ya karatu A inda kuka yi karatu sai ku. Eh, sai ku. Daga kai sai yaranka. Kai, haba Malam Sa'idu. Haba dan Allah, haba dan Allah. Tare da girmamawa, haba. Ahli sunna ai gidadancin mu ai bai kai zuwa ga nan ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dan uwa, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka dan uwa fa, muna jin ka. Muna jin ka dan uwa. Dan uwa, muna jin ka. Ka samu matsala. Da ka ga namba nan ɗan uwa na sa, wanda yake da buƙatar kira zai iya kira.